Ƙara nan gaba in gani ko Allah zai nuna mun shi.
Yawwa, madalla, alhamdulillah. Ka ji ni sakayau. Bari in zo in je, kada ya je yana ta nema na bai ganni ba.
Allah hakimu. Wai ka duba mutum halan yala kuna zo da shi gaba ɗaya mun gan shi ba. To irin wannan ai sai ya ce mun idan ma zai je ya dawo ne, sai ya ce mun zai je ya dawo. Gaskiya ba yanda za a yi in bar wurin nan ba tare da na ga ɗan uwana ba gaskiya. Ka duba yanda garin nan yake. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Ni yanzu ta ina ma zan yi bawan Allah. Haba Al'amin, ina ka shiga ne? Tun ɗazun ina ta faman neman ka ban ganka ba. Ka kuma san garin nan, nan garin ba irin garin ku ba ne. Kowa yana taka tsantsan ne da rayuwan shi saboda ganin yadda garin nan yake ba cikakken lafiya ne yake da shi ba. Kai kuma ka je ka tashi ka sani ina ta faman neman ka ban ganka ba.
Haba Jibrin, sai ka ce wani ƙaramin yaro? Kawai na ɗan tsagaya, na zagaya baya ne kawai na ɗan yi tsugunno fa, ba wani abu ne ba, duk ka ba ka tada hankalinka.
Dole in tada hankali na, dole in tada hankali na, kana bako ka ga yadda garin nan yake ba wani abun nan ba ne. Da dai wannan.
To yanzu dai shikenan.
To yanzu tun da dai mun riga an gama nuna maka gonan, fatan dai lafiya lau ba wani abun da ya faru.
A lafiya lau Jibrin nake, lafiya lau nake.
Yanzu mu je.
Ok, to shikenan, mu tai kawai mu je.
Dan kuwan da ka fasa na mai gidanmu ne, ka zo mu je ka biya mu. Ha ha ha, ku bar gudu, ku bar gudu, aikin banza ne. Wanda ka fasa za ka biya mu. Ku bar gudu na ce, ku tsaya, domin gudun ku aikin banza ne. Ka zo mu je ka biya mu kwanmu. Ka zo mu je, gudu aikin banza. Kuna tafiya ina ne? Ku tafi ku zo ku je ku biya mu. Kuna gani ina muku wasa ko? To ni ma ai gani nan da gudu na. Gani nan, gani nan, gani nan. Da kuna gani ina muku wasa ne wa.
Haba, haba Al'amin, haba Al'amin. Na tambaye ka da Allah ka gaya min me ke faruwa. Ka gaya min Al'amin, me ke faruwa ne? Al'amin, Al'amin, ka faɗa min gaskiya. Domin fa na ji wani ƙara ta kan dutsen nan. Sannan kuma na ga wani hayaƙi ya tashi. Ba a daɗe da yin haka ba, sai na ga ka zo. Ya kamata ka faɗa min gaskiya. Ko dai kan dutsen nan ne ka je?
Jibrin, kawai daga na hau dutsen nan ne fa kawai na je tsugunno fa. Shine kawai abin da ya faru.
Ye! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas Al'amin ka janyo bala'in da za ta addabe ka a rayuwarka. San ranar ƙarewarta ba. Kai, ba ma kai ba, har mu sai ta iya shafa. Saboda wannan dutsen da kake ganin shi, ka hau shi ma kaɗai ba tare da ka yi wani abu ba, za ka iya ɗaukar sati ɗaya Kana gane ganen abubuwa masu ban al'ajabi, masu tsoro, wanda idan ba babban ƙwaƙwalwa ne da kai ba, za ka iya yin haukacewa ka zama birkitacce mahaukaci gaba ɗaya.
Wai menene ke faruwa da dutsen ne?
Shi dai wannan dutsen mallakan jikan tsafi, kakan tsafi, ɗan gidan matsafa, shi ne yake da tsafin da zai yi wanda har yanzu a duniya ba a samu wanda ya taɓa kwatanta yin irin wannan tsafin ba. Kuma ina tunanin kila yana cikin kan wannan aikin nashi ne ka je ya katse mishi wannan aiki nashi. In ko haka ne, ai ko ka janyo bala'in da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jibrin, eh, ina jin ka.
Shi ko wannan wani irin tsafi ne?
Tsafin nan shine tsafin abu da zai yi, abu tsafin da zai yi shine bayan ka.